Qur'ani da Allah ya bamu, wallahi falala ne. Yanzu da ba dan Qur'anin nan fa da shirya ba, da fa yanzu ba anan muke ba. Yanzu da arama wani dan duniya ne ko dan dambe ne ko wani abu. Allah, yanzu in ba dan shiryar musulunci da muka haɗa nan ba, yanzu da wani na gidan garaya, wani da yana can Mami Market. Amma yanzu duba yadda muka haɗu a nan. Kuma inda za ka gane wai Ƙur'ani yana promoting zaman lafiya, har a yanzu duk duniya babu taron da ake yi na adadin jama'a da yawa a yi lafiya a tashi lafiya kamar taron wa'azi. Yanzu Allah kaɗai ya san adadin dubban mutane a nan. Ka shigo harabar masallaci ka ga motoci kamar mutane, ka je bakin hanya ka gani. Za mu zo mu yi karatun, ba wanda ya zagi kowa. Kowa ya fita shi kaɗai, ya sa takalminsa ya fita, ba ruwansa da kowa, ya shiga mota ya tafi. Ka gaya min wata harkar duniya za ta ɗan adam kamar wannan a zauna lafiya. In aka je filin ƙwallo ya ake yi? Da bulala ake yi, a kuma ta da ƙura. Duba yaranmu marasa hankali da aka yi World Cup a nan Abuja, aka ci Najeriya, kuma suka zo suka rusa kayan. Ba na goyon bayan su, wannan rashin hankali ne da rashin tarbiyya, saboda ai dukiyar ta ƙasa ce, ba ta wani mutum ɗaya ba ne. In ka rusan, sai a ɗauki kuma kuɗin baitul malin aje a gyara, kai kai asara. Abin da ke son nunawa, da yake taro ne na ƙwallo, ya aka tashi? Yanzu mun taɓa zuwa wa'azi nan ba a yi karatu ba, malam bai zo ba, ko wani abu ya faru, wani ya fasa gila sai tafi. Wannan ya nuna maka wai zaman lafiyan ana son sa, ba abin da ya kai Allah da Qur'anin Allah promote. In ka ga wani ya karanta Qur'ani ya ce ta da hankali, to bai fahimci Qur'anin ba ne. Amma in ya fahimta, ba haka Qur'anin ya ce ba. Shi Qur'ani dan zaman lafiya ne, kuma abin da aka karantar da musulmai kenan. Shi yasa sai mu taru a nan dubbai mu yi darasi, sai mu tashi ka ji shiru. Yau darasi na 10, akwai wanda ya zo aka mare shi? Ba taɓa yi ba. Kuma taron Allah kowa ya zo free ne, kyauta, babu gate fee. Amma wata harkar duniya ne, in ka je sai ka biya. In kana zuwa irin su Madrid ko Barcelona ko Manchester, ko ka je kallon Liverpool, wani wasan sai an ba da fan 500, £500. Wata kujerar ta kai haka, a rahan sai ka ga sai ka ba da £100. £100 kana ba da wajen naira 70,000 ko 80,000. 500 kana ba da wajen naira 400,000 ko abin da ya kama ka shiga, kuma ka shigan team da kake son sa kuma a ci su. Amma ka taba zuwa taron wa'azi aka ce nan wurin ka biya? Sannan ka taba ji kuma ka zo baka karu ba? Wattaurata kuma Allah yana.